Bismillahirrahmanirrahim. Duhu da haske, babi na 13. Ikon Allah, menene damuwar yarinyar nan? Ko dai ta haɗu da mugayen aljanu ne? Cewar Yafindo, tana ƙoƙarin tallafo Firdausi, wadda wasu hawaye masu ɗumi ke bin fuskarta. Ko kuma akwai matsala? Ko bata ce tana kallon Nuratu, cewar Momi, wadda ta taimaka Yafindo da Mina, ƙawar Firdausi suka ɗauke ta. Mai martaba kuwa tamkar an dasa shi, jama'ar da ke cikin falon kowa mamakin wannan al'amari yake, jira ake yi a ji hukuncin da za a yi. Gyaran murya yayi, kowa ya tsit, ya zuro ido. To kamar yadda na yi alƙawari da na cika, to kamar yadda na yi alƙawari na cika, kamar yadda mai magani ya faɗa, idan ya warkar da Yarima abin da yake so shine aura ‘yarsa Yarima, kuma na cika alƙawari. Yanzu abin da ya rage shine a yi shagalin biki nan da sati mai zuwa. Za ka iya ɗaukan ‘yarka ku tafi zuwa a yi shagalin biki sai ta tare. Mai martaba ya yi maganar da wata manufa cikin ransa. Da sauri Yarima ya karɓe, "A'a baba, ni bana buƙatar wani shagalin biki. Idan ma za a yi wani shagali, gaskiya a bar Nuratu a nan. Zan haɗa ta da hadimai da za su kula da ita zuwa lokacin bikin ta canja." Nuratu ta kalli Yarima ido waje yadda ya katse mahaifinsa. Ashe haka Yarima ke tsananin ƙaunarta? Murmushin farin ciki ta yi, ta sadda kanta ƙasa. Tana wasa da 'yan yatsunta tana muzurai. Jinjina kai kawai mai martaba ya cike da takaicin maganar Yarima. Ya ce, "Babu laifi." Mai martaba ya yunƙura ya miƙe, nan kowa ya soma surutai cikin fadar. Juyowa da Yarima ya yi, ya sakar wa Nuratu murmushi. Ita ma murmushin ta yi masa. Ya ɗan yi ƙasa da murya daidai saitin kunnenta, ya raɗa mata. "Alkyabbar nan ta yi miki kyau sosai, kamar don ke aka yi ta. Na kasa haƙura da daina kallon ki. Mai martaba ya kama ni ina kallon ki sau babu adadi." Murmushi ta yi ta sa tafin hannunta ta rufe fuskarta cike da kunya. Shi ma murmushin yake yi. Wata ajiyar zuciya ya sauke cikin zuciyarsa ya ce, "Na mallaki Nuratu." Ya miƙe.
Ya miƙe ganin kowa ya fice daga shi sai ita. Ya miƙar da ita, ya tsayar da ita yana fuskantar ta. "Kin ga yadda Allah ke lamarinsa ko? Kin ga yadda lokaci ɗaya Allah ya juya lamarinsa na same ki ba tare da wata wahala ba? Nuratu, ina tsananin ƙaunar ki, ina son abin da ke cikin ki." Ya kai hannunsa cikin alkyabbarta yana shafa cikinta. Wani yar ta ji ta ɗan ja da baya, tsananin tausayinsa ya kama ta, ta kafe sa da ido. Yaya zai ji idan ya san ita ce ta masa ciwo don kawai su mallaki juna? Wannan ƙaunar da yake yi mata, yaya zai ji idan ya san ita ɗin ba jinsinsa ba ce, ba mutum ba ce, ga kuma cikinsa a jikinta? Shigowa murmushi kawai yake yi ganin yadda ta kafe sa da idanuwa. Salaha da ke maƙale tana kallon su, mamaki da al'ajabi ya kashe ta. Dole ma ta koma ta sanarwa da iyayen ɗakinta yadda ta same su, duk da ta zo ta ji mai suke tattaunawa, cike da shauƙin soyayya. Ko dai Yarima ƙaryar ciwo ya yi don ya mallaki wannan kucakar yarinyar? Ta ce cikin zuciyarta, tana maƙale tana leƙen su ta gefen ido. Tana maƙale tana leƙen su. Ta gefen ido Nuratu ta ganta ta jinjina kai, ta cije leɓe cikin zuciyarta ta ce, "Zan yi maganin ki. Ni ba bil'adama ba ce duk da bana cutarwa, amma idan aka matsa min zan sauya daga yadda nake." Jakadiya ce ta yi gyaran murya ta zube a ƙasa tana neman izini. "Jakadiya, menene izinin da kike nema?" Fulanin sarki ce ta zo ta ce a zo a ɗauki Nuratu a gyara sashen da za ta zauna kafin a yi biki. Farin ciki ya lulluɓe Yarima sosai, ya ji son mahaifiyarsa ya ƙara shiga cikin ransa. Ya sani ko kowa bai so, Nuratu ba ita za ta taya sa son abin. Ya sani ko kowa bai so, Nuratu ba ita za ta taya sa son abinsa. Ya jinjina kai ya ce, "Bismillah jakadiya, ki kula sosai." Nuratu can ƙasan maƙoshi ta ce, "Sai ka ce wata yarinya." Ta yi magana tana kanne masa ido suna tafiya. Babban burin ta ne ta shiga sashenta, ta samu ta ɓace, ta je duniyar su ta ga halin da iyayenta ke ciki. Ta sani mahaifinta na cikin raɗaɗi da takaici, ba shi da yadda zai yi ne kawai ya haƙura ya bar ta cikin su. Ta dawo wannan duniyar, tana son iyayenta sosai amma ba ta da yadda za ta yi. Soyayyar Yarima ce ta yi mata da baibayin da ta kasa kwance kanta. Uwa uba, yadda ya yi nasarar zuba mata gudan jininsa a cikinta. "Yarima, kai mahaukacin ina ne da zaka ce a bar yarinyar nan a masarautar nan har zuwa lokacin da za a yi bikin ku? Ka san me nake nufi da cewar su tafi da ita?" Ya girgiza kai yana kallon mahaifinsa cike da tsoro. "Ina nufin su tafi da ita ba zan Ba zan bari ta tare ba a masarautata a matsayin matarka ba Yarima. Ba zan taɓa bari na haɗa jini da wannan mutanen ba. Ina basarake, ban san daga wace duniya suka dawo nan ba. Yarima, na fara zargin ƙaryar rashin lafiya kai kawai don ka auri yarinyar nan. Mai martaba ya fusata sosai, magana yake yi yana ɗaga murya cikin fushi da tashin hankali. Nuratu ce ta bayyana a wajen bayan jakadiya ta kai ta sashen da aka tanadar mata. Zuciyarta ta kasa kwanciya da kiran Yarima da aka yi ya sa ta biyo sa. Kunnuwanta ne suka ji mata abin da mai martaba ke faɗa. Dafe ƙirjinta ta yi ta jingina da bango tana kallon fuskokinsu, ciki har da kakar Yarima, mahaifiyar mai martaba. Wasu ƙwallaye ne suka cika a idanuwanta. Tabbas mahaifinta ya sha faɗa mata bil'adama ba su da alƙawari. Gashi kuwa tun kafin a je ko ina, dama manufar mai martaba kenan ya rusa aurenta da Yarima saboda cikar burinsa. Idan suka ce za su raba ta da Yarima, tabbas za a yi babban yaƙi, domin za ta fito musu a ita wace ce. Ba za ta bari ɗanta ya tashi a shege mara uba. Bugun zuciyar Yarima ne ya canja, ya ɗan waiga gefensa cike da tsoro ganin jakadiya ta shigo. Yana jin wannan bugun zuciyar duk lokacin da yake tare da Nuratu ko kuma idan tana waje, sai ya ga babu Nuratu a tare da ita. Amma still yana jin ta a tare da shi, ko don soyayyarta ta yi masa yawa ne? Hajiya Inna ce ta ƙaraso ta dafa kafaɗar Yarima cikin sigar lallashi ta ce, "Ka ga Yarima, tunda mahaifinka baya son abin nan ka haƙura ka ji, ka ƙyale yarinyar nan ka maida ta can rugarsu zuwa lokacin da za a yi shagalin bikin, kafin lokacin shi ya san me ya gudanar a kai." Girgiza kai Yarima ya, idanuwansa jajir yake kallon su duka. Ba zan taɓa yi wa wanda ya taimake ni butulci ba, ko da a ce ba na son yarinyar nan. Mahaifinta ya warkar da ni, na miƙe zan karɓe ta hannu biyu, balle yadda zuciyata ke bugawa da tsananin ƙaunarta. Idan kuka raba ni da ita tamkar raba ruhi da numfashi ne, ba zan taɓa iya rayuwa a wannan duniyar ba tare da Nuratu ba. Ya yi maganar yana kallon su, fuskarsa babu walwala. Fulani ta kasa magana, ita dai babban tashin hankalinta bai wuce kada Yarima ya gano ba ita ce mahaifiyarsa ta asali ba. Shi yasa duk yadda za a yi ta kyautata masa ya ƙara ƙaunarta za ta yi, yadda ko an tona mata asiri ba zai taɓa yarda ba. Fice min daga nan mara jin magana. Mai martaba ya kori Yarima yana nuna masa hanyar fita. Hawaye tuni ya wanke fuskar Nuratu, wato shirin da aka yi mata kenan. Ganin Yarima ya fita ɓat ta ɓace daga nan da ta san can za ta je. Ganin Yarima ya fita ɓat ta ɓace daga nan dan ta san can za shi wajenta. Ka rabu da shi, idan ya san wata bai san wata ba. Ni wannan masifar ta ishe ni. Haka wannan yaron Allah kaɗai ya san wannan alaƙaƙai da ya janyo mana. Duk da ɓacin rai da yadda Firdausu take ji akan Yarima da tsananin kishin da ke damunta, bai hana ta ba wa mahaifiyarta haɗin kai ba. Da taimakon Yafindo da Mina suka shirya Firdausu sosai, ta yi ado da wasu kaya irin na yaran sarakai. Wasu materials ne masu adon ruwan zuma a jikinta aka yi mata lafaya da shi, ta yi matuƙar kyau ta sha gwalagwalai, tana zaune a falon mahaifiyarta. Mummy ta fito daga wani ɗaki ta haɗa madara a tire da fruit da kanta wanda ta sa shi da ruwan magani aka bata. Wanda ta sa shi da ruwan maganin da aka bata ta fito. Ga wannan, ya kamata Yarima ya ci wani abu, ki kai wa mijinki, ki tabbatar ya ci don mu samu kansa, mu samu damar aiwatar da abin da muke niyya. Firdausu ta jinjina kai can ƙasan zuciyarta. Sam ba ta son cutar da Yarima, amma ko don ta samu kansa za ta tabbatar da ya ci wannan haɗin da Momi ta yi masa. Salaha, ga wannan ki ɗauka ki bi ta da shi zuwa sashen Yarima idan ya ƙarasa, idan baya tare da waccan aljanar yarinya wadda kafin sati mai zuwa sai na ɓatar da ita ko in kashe ta. Dan ƴata ba za ta taɓa zama da kishiya ba. Nuratu murmushi ta yi tana tsaye ta haɗe idanuwanta a ƙirji ta ce, "Faɗi ki ƙara, ni ɗin aljana ce kamar yadda kika faɗa, baki ƙarya ba, kuma za ki ga siddabaru." Nuratu na kallon Firdausi ta ɗaga hannuwanta sama ta lumshe idanuwanta. Sai ga wani tururi mai haske cikin ƙanƙanin lokaci, sai ga kaya irin na Firdausi sak a tare da ita ta sa, amma kalarsa daban, sannan ta ɓace sai kuma suka fito. Sannan ta ɓace su kuma suka fito. Yarima har zai tambayi sashen da aka ajiye Nuratu. Kawai ransa a ɓace yake, baya so ta gane akwai wani abu, sai kawai ya nufi sashensa cikin sauri da masu tsaronsa da ke biye da shi. Ya shige ciki kawai don ya samu ya yi wanka ya sauya kayan jikinsa kafin ya samu Nuratu. Dam gabansa ya faɗi, Firdaus ce ta faɗo masa, tabbas bai yi adalci ba. Ya kamata ya san halin da take ciki tunda aka fita da ita, ko ba komai ita ƙanwarsa ce kuma jininsa ce. Gashi yanzu matarsa ce, akwai haƙƙinta a tare da shi. Ya ja gauran numfashi ya furzar da wata iska mai ɗumi.
Daga bakinsa. Ya sa hannu zai murɗe handle ɗin bedroom ɗinsa. Ya ji knocking. Tsayawa yana kallon ƙofar. Ya ɗan yatsuna fuska. Da ƙyar ya ce, "Waye?" Firdaus ta yi murmushi cikin siririyar muryarta mai sanyi ta ce, "Matarka ce." Dam gabansa ya faɗi. Samun kansa ya yi da bata izinin shigowa. Za ta shiga kenan Nuratu da hadimarta suka iso. Wani shock Firdaus ta yi ganin Nuratu yadda ta haɗu ta gaji da haɗuwa. Kayan da ke jikinta su ne a jikinta. Duk yadda ta yi kyau ta san Nuratu ta yaga mata a kyau. Murmushi Nuratu ta yi mata, ta kafe ta da idanuwa, ta kalli hadiman Nuratu da tire na madara da fruit a hannunta irin wanda ke hannun Salaha. Dukkan su galala suka yi suna kallon. Da ƙyar Firdaus ta saita nutsuwarta ta shiga. Nuratu na biye da ita. Cik Yarima ya tsaya yana bin su da kallo cikin tsananin mamaki da al'ajabi. Baki buɗe yake kallon su dukkansu, yana kuma bin kayan jikinsu da kallo. Ya kalli Nuratu san da ba dan ya san ta ba, ba zai ce ita ba ce, tamkar wadda aka yi wa wankan inji. Mai martaba ya shiga ruɗani jin buƙatar da su ‘'yan uwan Inno matarsa suka zo mata da shi. Fulani a ruɗe ta ce, "Ta yaya za ku dawo nan da zama saboda ku kula da ita? Mu ɗin ba ma kula da ita ne? Ai mun kula da ita. Ai muna kula da ita. Matar da bata da hankali kuke maganar a fito da ita a dawo da ita sashen da ke kusa da nawa, tunda ita ma matarsa ce? Ta yaya ta zama matarsa?" Wani kallo Hajiya Hassana ta yi wa Fulani. Yadda ta ga Fulani ta ruɗe, ta yi murmushi cike da ƙeta ta ce, "Ki kwantar da hankalinki, tunda ba duka take haukar ba. Akan ta ne da bata yarda, akan ɗanta ne da bata yarda ya mutu ba. Za mu kula da ita, kuma ko ba komai za a yi mata magani. Dan za mu yi wa Nuratu magana akan ciwon Inno, ko mahaifinta zai taimaka ya warkar mana ita." Gumi ne ya karyo wa Fulani ta kowane sashi. Yanzu ta gano manufarsu, wato Yarima ya yi aure, za su haɗa kai da Nuratu tunda babanta na ba da magani a warkar da Inno ta dawo hankalinta. Idan Inna ta warke tabbas kashinta ya bushe, don ta san yadda mai martaba ke tsananin son Inno, yake jin maganarta. Akwai abubuwa da yawa da haukar Inna ta ce rufin asirinta da zamanta a masarauta. Ka yi shiru mai martaba, kai adali ne, kuma har yanzu akwai aurenka akan Inno tunda ba sakinta ka yi ba. Da sauri ya kalle ta ya girgiza kai. Ƙwalla da ta taru gefen idonsa ya ce, "Ba zan taɓa sakin Inno ba, ina ƙaunarta. Ko yanzu da kike zaune a gabana ji nake tamkar ita ce a gabana. Ina tsananin ƙaunarta. Ƙaddarar ciwo ce ta hau kanta sakamakon kasa yarda da ƙaddarar da ta yi na abin da ta haifa ya mutu. Na amince a gyara wa Inno sashenta, amma ba zan bari a raba ta da wannan masarautar ba." Mutuwar zaune Fulani ta yi cikin tsananin tashin hankali take kallon mai martaba. Idanuwanta suka ƙanƙance. Cike da firgici ta miƙe, wani jiri ta ji yana neman kada ta. Ita Hajiya Hassana murmushin nasara ta yi ta ce, "Mun gode, Allah ya taimake ka." Ta yunƙura ta miƙe da waɗanda suke tare, dukkansu cike suke da farin ciki na samun nasara. A hankali Yarima yake takowa cike da isa da ƙasaita, yake bin su duka da kallo. Gabaki ɗaya ya shiga ruɗani. Ya juya ya kalli sashen da Firdaus ke tsaye. Ta yi masa kyau sosai. Jinin mulki ya bayyana a fuskarta. Firdausu akwai isa, akwai mulki. Ya juya ya kalli Nuratu wadda ta sakar masa murmushi, ta kashe masa ido. "Nuratu, ke ce? Ko dai wata ce ba ke ba?" Ya ce a sanye ya ƙarasa gabanta. Salon bugun zuciyarsa ya sauya don ya shagala da kallonta sosai. Ta yi masa kyau, ko ƙifta idanuwansa baya yi daga kallonta. Wani ƙamshi ke tashi a jikinta wanda ya sa shi ya ji wani irin abu kamar maganaɗisu yana fusgarsa. Sam ya mance da Firdausu wadda ke tsaye tamkar an dasa ta, idanuwanta a kansa. Cike da hawayen takaici zuciyarta ta cika fam da tsananin kishi. Ji take tamkar ta shaƙe Nuratu. Kallon yadda Yarima ya shagala a gabanta ya sa hannunsa ya ɗago haɓarta ya ce, "Tabarakallah, kin yi kyau sosai. Na san cewa da na aure ki zaki canja, gashi kin sauya cikin awanni." Nuratu ta yi murmushi ta yi far da ido, ta ɗan ja da baya kaɗan ya ɗage mata gira, ta nuna masa Firdausi da ke tsaye da idanuwanta. Ajiyar zuciya ya sauke ya shafa sumar kansa. To mai saurare, za mu dakata a nan, sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance. Kada ku manta da ku dinga danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa